Ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
An haɗe iko tare da biyayya. Ana sauko shafewa sa'an da tukunya alabasta ko tulun lakan ya fashe kuma muka kawas da son kanmu, tunanin kanmu da halinmu na zaman kanmu a gaban Allah. Kristi ne shafaffen kuma shi ne shafewan. Ruhu mai tsarki yana shafe mu da kasancewar Allah. Babu abin da ya fi kasancewar Allah daraja a rayuwarka. Wannan kalma shafewa yana nufin a shafa ko a goga ko ina. Kuma don haka ina ƙaunar cewa an shafe mu da Ruhu mai tsarki, saboda gaskiya abin da wannan yake nufi shine cewa an shafe mu da Ruhu mai tsarki. Uhu! Amen. Na saka turare kaɗan a jikina kafin na fita a daren yau, kuma don haka wani yana da wani ɗan ƙamshi, kuma idan na wuce ta wurinka mai yiwuwa za ka yi haka. Ka gane, amma sa'an da aka shafe ka da Ruhu mai tsarki. Sa'an da aka shafe ka da Ruhu mai tsarki, akwai wani abu game da kai da ya zama daban. Kuma yayin da shafe wani yake ƙara ƙarfi, mutane za su ƙara gano cewa akwai wani abu daban game da kai, amma mai yiwuwa ba su san menene abin ba. Wannan baya nufin cewa za ka zama wani mai addini mai ƙarfi ko za ka yi taɓanɓaro ko ina a bisa gajimare. Kawai yana nufin cewa wani abu ya yi daban game da kai. Mutane za su iya irin ganewa kana da wani hali, kana da wani kirki, kai ɗaya daga cikin waɗannan mutane ne masu kiyaye maganansu. Kuma ka san abin da ke faruwa sa'an da ka shafe ka, za ka fara gani wasu tsatsauran alfarma a rayuwarka. Ina nufin Allah zai fara buɗe maka wasu ƙofofin da ba zai yiwu ka iya buɗe su da kanka ba. Yanzu ta wani hanya shafewan kyauta ne daga Allah wanda ke zuwa ta wurin alherinsa da rahamarsa. Amma a wani hanya akwai wani farashi da za a biya domin wannan shafewan. Don haka mai yiwuwa zan iya bayyana maka shi kamar haka. Akwai wani shafewa da ke a cikinmu. Bari mu duba Yahaya ta fara Sura 2, aya 20. Amma an shafe ku, kuna riƙe da wani tsatsarkan mukami, baya cewa mai yiwuwa za a shafe ko ta rana idan ka ƙara ƙwazo, ya ce an shafe ku. Kuna riƙe da tsatsarkan mukami, daga kuma an ba ku wani mai mai tsarki. Ina so wannan kalma mai na tsarki, wanda yana kamar Ruhu mai tsarki kash. Kowa a cikin ginin kawai ku ce kash. Abin kawai irin wannan kash. Ba sai da zan bayyana shi ba, amma gashi can. Don haka an ba ku wani mai na tsarki daga mai tsarki, kuma duka kun san gaskiyan ko kun san dukan abubuwa. Bari mu duba aya 27. Amma gare ku shafewan tsarkakan mukamin da mai na tsarki wanda kuka karɓa daga gare shi zai kasance ɗinɗinɗin a cikinku. Don haka yana cikinka idan an sake haifanka, to an shafe ka, yana a cikinka, kuma yana zama ɗinɗinɗin a cikinka. Ba zai tafi ba, yana wurin. Don haka to ba ku da wani bukatan cewa lallai wani zai ba ku umarni, amma kawai yadda shafewarsa ke koya maku game da komai kuma gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Dole za ku kasance a cikin shi, ku zauna a cikin shi, kada ku taɓa barin shi kasancewa da tushe a cikinsa kamar saƙa a jikinsa. Kawai yadda shafewarsa ta koya maku ku yi. Yanzu sa'an da yake cewa ba kwa buƙata a koya maku, baya nufin cewa ba ka buƙata a koyar da kai haka. Yana nufin cewa ba ka buƙata wani ya riƙa gaya maku dukan lokaci yadda za ku gudanar da rayuwarka. Shafewan zai shugabance ka. Littafi mai tsarki yana faɗan wannan a cikin Romawa 7 cewa ba shari'a ba ce mai shugabantar mu, kuma ba mu da wani allaka da shari'a saboda Yesu ya cikanta shari'ar kuma ya mutu ga shari'ar, kuma sa'an da ya mutu muka mutu, amma yanzu muna da wani sabon hanyar da muke rayuwa, muna samun jagora ta wurin rashin jinkiri da wannan izawan wanda shugabancin Ruhu mai tsarki ke yi. Kuma abin da yake magana a kai har wa yau shine wannan shafewan da ke cikinka. Sa'an da akwai wani shafewa zaka ji salama. Sa'an da akwai wani shafewa zaka ji farin ciki. Sa'an da kake bin shafewar za ka yi abin hikima, ba za ka yi abin yanayin ji ba, za ka yi abin hikima. Fiye da komai muna bukatan ƙare, na ce ƙare, shafewar da ke kan rayuwarmu yanzu. Shafewar yana cikinmu, ya ma kasance a zaman kyauta, ya zo a sabon haifuwa.
Don haka ta ya zan iya cewa to akwai wani farashi da za a biya domin shafewan? To ka tuna matar da ta zo wurin Yesu da akwatin alabasta na turaren ƙamshi, kuma ta fasa akwatin ta buɗe shi, ta fasa shi kuma ta zubar da turaren ƙamshin. To, daidai da ya kamata a fashe wancan tulun domin wannan mai na turaren ya zubo. Shafewa na Ruhu Mai Tsarki, mai na Ruhu Mai Tsarki da ke cikinmu, yana buƙatar mu bari wannan tulun lakan ya fashe domin abin da ke cikinmu ya zubo, domin ya zama da amfani ga wasu mutane. Kuma abu ɗaya daga cikinmu abubuwan da dole ne su fashe a cikinmu shine tawaye da taurin kai, da yancin kai, da girman kai, da kuma watakila wasu abubuwa 300 ko 4. Nawa cikin ku suka fahimci abin da nake faɗa? Cewa ko da menene a cikinmu, ko da menene a cikina baya yi maka wani alheri idan Allah ba zai iya ciro shi daga cikina zuwa gare ka ba. Kuma abin hawa da ke ɗaukansa shine ƙurwana, hankalina ne, niyana, yanayoyin jina. Ba mu da wani matsalar ruhu idan an sake haifan mu, muna da matsalar ƙurwa. Shine abin da manzo Bulus ya kira halin jiki, kuma wannan kalma asali yana nufin Krista mai halin jiki yana bin tsimi na dabbobi. Bulus ya saka shi kamar haka: kana bin tunanin kanka, hankalinka, niyarka na jama'a, ƙwarai irin yin abin da kake so. Ka san mutane nawa ne da suke takowa zuwa jami'a kowane Lahadi kuma suna yin sauran rayuwarsu cikin aikata daidai abin da suke so? Miliyoyi. Abin baƙin ciki ne, abin baƙin ciki ne ƙwarai. Amma ba lallai ba ne mu kasance haka. Kuma cike da godiya da samun maganan gare mutane da yawa a yau, mutane suna koya mahimmanci yin girma kowace kaɗaitaccen rana. Manyanta a cikin Kristi da zama abin da Allah ke so su zama. Don haka muna da wani shafewa, kuma muna bukatan koyon kada mu kuskura mu yi komai ba tare da wannan shafewan ba. Sai da aka shafe Saul kafin ya iya zama sarki. Kuma Littafi Mai Tsarki ce a game da shi cewa sa'an da Ruhu Mai Tsarki ya sauko a kan shi, ya juya shi zuwa wani mutum. Ka san sa'an da Ruhun Allah ya sauko a kanka, zai iya juya ka gaba ɗaya zuwa wani abu wanda zai yi hakikan firgitar da kuma zai ba da mamaki ba ga kowa kaɗai ba, har da kai kanka. Kawai zai baka mamaki abubuwan da Allah zai shafe ko zai sa ka iya ko zai tanada maka kayan aikin yi. Idan wannan kalma shafewa ya yi ruhaniya sosai gare ka, kawai yana nufin ba da daman yi, yana nufin tana da kayan aiki. Wani kyauta ne mai zuwa gare ka domin samar da daman yin wani abu wanda cikin halitta ba za ka iya yi ba. Abu mafi girma ne a duniya ka ga Allah yana moranka ko moran wani daban da kake da cikakken sani ba shi da iyawan yin abin da suke yi cikin halitta. Abu mai kyau ne. Yanzu don Allah ka saurare ni, ba a shafe mu domin mu yi wa'azi ne kaɗai ba, ba a shafe mu domin mu jagorci sujada ne kaɗai ba, ba a shafe mu a zama masu bishara ne kaɗai ba. Ya kamata ka samu shafewa domin kowanne abin da kake yi a rayuwa. Gwamma ka yi wa Allah kuka domin shafewa ka zama iyaye. Gwamma ka yi wa Allah kuka domin shafewa ka zama miji ko mata. Ka yi wa Allah kuka idan kana son wani sana'a, gwamma ka samu shafaffiyar sana'a idan kana son wani sana'ar ta ci gaba. Don haka akwai shafewa domin komai. Allah yana shafe mutane domin sana'a, yana shafe mutane domin ƙungiya, yana shafe mutane domin yin taimako. Ina nufi akwai wasu mutane da kawai an shafe su sosai domin yin taimako. Ina nufi duka abin da suke son yi shine taimakon wani. An shafe Dauda. An shafe Saul. Saul ya rasa shafewarsa, amma Dauda bai rasa nasa ba. Mun karanta da safiyar yau yadda Saul ya yi wa Allah rashin biyayya. Ya yi tsammani ya yi biyayya ga Allah, amma bai yi wa Allah biyayya da gaske ba. Ya ba da haɗayya a maimakon bayaswa na gaskiya da Allah ya ce masa ya bayas. Allah ya ce masa ya kashe Amilkawan da komai da ke a wurin, tumakin, shanun, mazajen, matan, ‘ya'yan, komai. To kawai ya kamar bai iya ya kawar da hankalinsa daga wannan ba. Don haka kawai ya yanke shawara zai ajiye abubuwa masu kyau ɗin, sai kuma zai kawar da duka abubuwa marasa kyau ɗin. Kuma sa'an nan ya yi ƙoƙari domin ya gaya wa Allah cewa ya yi abin da ya ce masa ya yi. Sa'an nan ya fita kuma yana alfahari da kansa, inda har ya gina wa kansa wani sifar tunawa. Kuma Allah ya ce, na tuba da na naɗa ka sarki. To sa'an nan ya shafe Dauda domin ya zama sarki. Tuna lallai ne ka samu wani shafewa.
To sa'an nan ya sa Dauda a gidan Saul, kuma Saul ya shekaru ban san ko nawa ba yana wurgin Dauda da mashi yana ƙoƙarin kashe shi. Sa'an da ya rasa wannan shafewa a rayuwarsa, ko sa'an da aka toshe wannan shafewan kuma bai sake iya moran shi ba, kawai asali gaba ɗaya ya zama mara tunani. Kawai wani iri yadda ya iya kasancewa kuma akai akai yana ta wurgin Dauda da mashi. Dauda ya riƙe shafewarsa haka zalika, saboda ko da mashi nawa ne Saul ya ta wurgin Dauda da shi, bai taɓa koyi yadda ake mayar da wurgin mashi ba. Haba mana, a ina kuke ne? Na ce bai taɓa koyi yadda ake mayar da wurgin takobi ba. Wasunku suna buƙatar sadakar da wurgin mashi. Sa'an da wani ya wurga maka mashi, kuma ka san abin da nake magana akai, sa'an da wani ya tsananta maka, sa'an da wani ya yi magana a kanka, sa'an da wani bai yi maka adalci ba. Baka bukatan ka ba su abin da suka baka, kana bukatan yi masu yadda Yesu ya gaya maka ka yi masu. To wannan da wuya? A'a, wannan biyayya ne. A'a, wannan ba wuya, wannan biyayya ne, kuma wannan ne ya fasa akwatin alabastan. Saboda ba shi da sauƙi ga jikinmu, wannan yana fasa akwatin alabasta ya buɗe shi, kuma sa'an nan wannan shafe wanda ke cikinka zai iya zubowa. Sa'an da na koya yadda zan biyayya ga mijina, in daina mayar masa da magana, ko da yake ban so in yi komai da ya ce in yi ba, balle bana tunanin cewa kullum yana da gaskiya. Na koya ƙin yarda cikin yarda, kuma in zama cike da ban girma, kuma banda tafiya ina hira da ƙawaye na akan komai da ya gudana. Ka gane, komai da ban so ba game da Dave ya sake fita buga wasan golf kuma haba 'yan mata. To ka san lallai ne in bayyana fushina. To, gwamma ki bi a hankali, kada ki samu ƙarin fushi akan ki fiye da yadda kike da wasu abubuwa. Kada ki bari duka hikiman su fita daga kanki tare da dukan bayanan fushin naki. Don haka sa'an da na samu isasshen ganewa, na san akwai wani shafewa akan rayuwata. Amma ina ta danne shi har sai da na ƙara natsuwa, ba wai cewa bana fuskantar ko ɗayan shi ba ne, amma ban samu cikakken ikon Allah a rayuwata da na so in samu ba, saboda akwai abubuwan da Allah yake umurta na in yi wanda a lokacin bana da niyan yi ba. Na tuna wata rana ina addu'a domin bishara na ta girma. Ya Allah, ina wofinta shaiɗan a cikin sunan Yesu. Ka kira ni domin wani abu mai girma fiye da wannan ƙanƙanin nazarin littafi mai tsarki ne, Allah. Allah, ina addu'a domin bishara na ta yi girma. Ya Allah, ina addu'a bishara na ta yi girma. Kuma na ji daidai a hankali kuma da daɗi. Ka san Allah baya maka ihu kullum, kuma ina tsammani sai da ake idan yana buƙata, amma ka gane shi mai hankali ne. Kuma kawai wasu lokutai kana jin wasu muryoyin raɗa a ranka, abin kawai kamar i na sani, na sani, na sani. Kuma kawai wannan mai hankali. Ubangiji kawai ya ce, yanzu Joyce, har sai kin yi abin da na gaya maki ki game da mijinki, ba zan iya yin komai a bishararki ba. Oh. To haba, bari in yi maka wani tambaya, bari mu yi gaskiya, kana jiran Allah ne ko Allah yana jiran ka? To kawai ina jiran Allah ne domin nasara na. To mai yiwuwa a maganan gaskiya, Allah yana jiran ka.
To ni ban san abin da Allah yake so in yi ba.
Ban ji komai ba tun shekara 5 da suka gabata. To ka yi abu na ƙarshe da ya gaya maka shekara 5 da suka wuce sa'an da hakika kana jin wani abu ɗin. To wannan jama'an daren Juma'a ba ku da fara'a, ban sani ba. Ka gane, can a cikin Hagai akwai wani labari akan mutanen da Allah ya ce masu su sake gina haikalin, kuma shekaru 18 suka wuce kuma har wa yau suna ta aikin gina gidajen kansu. Abin sha'awa ne saboda ya ce a cikin Hagai cewa kawai sun ji kamar mutanen da komai suka wadata da shi ya kasance kamar saka kuɗi a cikin wasu jakukuna masu hujja a jikinsu. Ka taɓa cewa ban fahimta ba?
Kai, duk lokacin da na samu wani abu sai shi ɗaya ƙwace shi daga gare ni, babu abin da yake taɓa yiwuwa gare ni.
To wasu lokatai kawai muna buƙatar mu tambayi Allah idan muna yin abin da yake umartanmu mu yi. Kuna ji kuwa? Ka san da Allah ya nemi abu ɗaya daga gare ka, kada ka yi ƙoƙarin basa wani abu daban. Allah ya gaya wa Saul ya ce, kana bani wani haɗayya kuma bana so in yi haɗayya, ina son biyayya. Don haka bari kawai in yi tunani cewa ni da Dave muna sayayya a manyan shaguna, sai na ga wani sarkan wuya kuma ranar haifuwata tana gabatowa, sai na ce, ka gane wannan zai kasance irin abin da za ka samu mani a ranar haifuwata idan kana so. To don haka yana dubawa ko ina, sai kawai nan da nan, to kin gane, na fi son wannan ɗayan, kuma na kula to ya ɗan fi araha. Wanda kuma Dave ba zai yi hakan ba, shi mai halin yin kyauta ne sosai. To a'a, i wance yana da kyau amma na fi son wannan. To sai ya ce na fi son wannan, sai na ce to i amma ka gane na fi son wannan. Ranar haifuwa ta ce wannan nake so. Don haka bari kawai mu yi tsammani wasu 'yan watanni suka wuce sai ya zo gida da na kawo maki wani abu. Wani abin da kika gani ne. Kuma zan iya ganewa ta kwalin. Sai na buɗe shi kuma sarkan wuyan da ya fi so ɗin ne. Nawa cikin ku suka san wannan ba zai sa mama murna ba? Nawa a cikin ku ba sa so? Kuma ban san game da kai ba, ina son nama na a dafe. Ina son shi a mace sa'an da na same shi. Ba na son shi yana zubar da jini. Ina son shi a mace. Don haka ina aika a kawo dafaffen nama, kuma yawanci masu suya kawai kusan ba sa dafa nama da kyau. Haka sukan kawo shi yadda suke so ka same shi, to wannan yakan fusatar da ni. Kada ka bani abin da kake so in samu, ka bani abin da na roƙa. Don haka nawa a cikin ku suke tunanin cewa haka watakila Allah ma yake, kada ka bani abin da kake so in samu? Allah yana cewa yanzu kada ka bani abin da kake so ka bani, ka bani abin da na nema, kuma ka yi shi da sauri akan lokaci banda gardama. Amen. Shafewan Luka Sura 4 aya 14, bari mu duba shi. Sa'annan Yesu ya koma cike kuma a ƙarƙashin ikon Ruhu Mai Tsarki zuwa cikin Galile, kuma labarinsa ya bazu ko ina a dukan wuraren kuma da kewaye. Abin sha'awa ya faru da Yesu kafin ya fara bishararsa na jama'a. Nawa cikin ku suke son Allah ya yi amfani da su? To, ina fatan dukan ku kuna so. To, kafin Yesu ya fara bishararsa na jama'a, wasu 'yan abubuwa daban sun faru. Ɗaya, an gwada shi a cikin jeji da bishewar Ruhu Mai Tsarki zuwa can wurin, inda ya yi kwanaki 40 dare da rana ana gwada shi da jarabtarsa ta kowane hanya da magabci zai iya gwada ka da jarabtarka a ƙarshen wancan lokacin gwajin. Littafi Mai Tsarki ce sa'an da dukan lokacin jarabobin ya ƙare, Shaiɗan ya tafi domin jiran wani lokacin da zai fi samun dama. Wannan yana nufin ba zai tafi na duka-duka ba, zai ƙyale ka na ɗan lokaci, sa'an nan zai yi ƙoƙarin samu wani buɗaɗɗen ƙofa ya sake dawowa. Abu na biye dab da ya faru shine abin da yanzu na karanta maka. Sai Yesu ya fita a cike da iko, cike da Ruhu Mai Tsarki, kuma labarinsa ya yaɗu kamar wutan jeji. Me yasa? Saboda yanzu ya yi biyayya da Allah. Ya yi waɗannan shekaru yana koyo, ya girma a cikin maganan Allah, ya girma a cikin hikima, ya girma a ginuwan jiki. Yahaya ya yi masa baftisma, Ruhu Mai Tsarki ya sauko a bisa kansa, magabcin ya gwada shi kuma ya fito kowane ɗayansu ya gwada kuma wankakke yadda zinari yake. Sa'an nan sai ya cika da ikon Ruhu Mai Tsarki kuma ya fita domin yin abin da Allah ya kira shi ya yi. Ba za mu iya cika da Ruhu Mai Tsarki da ikonsa kuma sai mu yi abin da muke so mu yi a dukan lokaci ba. Na fara a daren jiya na ce mutane nawa a cikin ginin suke da wani wuri mai sanannen rashin biyayya a rayuwarsu, wani wurin da ka sani Allah yana horonka a kai kuma har wa yau kawai kana jayayya da taurin kai. Hannuwa biyar ko shida ne kaɗai da ba su yi sama ba. Yanzu wannan da baƙin ciki. Kuma bana nufi wani a ƙarƙashin hallaka, kawai ina faɗan wannan ne domin mu iya samo kanmu kuma mu gane me yasa ba ma gani ikon da muke bukatan gani a cikin majami'a. An haɗe iko tare da biyayya. Ana sauko shafewa sa'an da tukunya alabasta ko tulun lakan ya fashe kuma muka kawas da son kanmu, tunanin kanmu da halinmu na zaman kanmu a gaban Allah.
Wasunku suna yin wasu tunani. Irin wani wa'azi yana tada maka jijiyoyi saboda yanzu kana tunanin, kai malam, da ba za ka iya yi magana da ni a daren nan akan ƙauna da rahama ba ne? Da ɓangaren shafewan zai kasance babu damuwa, amma ka kai ga magana akan dole sai mu yi magana akan wannan alabastan akwatin dutsen abin shafewar tulun laƙan nan, ba na so in yi, bari kawai za ka iya shiga wani abu daban. Filibiyawa 2 aya 5, bari daidai wannan halayen da manufa da hankali mai kaskanci wanda ya kasance a cikin Kristi, bari shi ya kasance misalinka a cikin kaskanci. Menene wani misali a cikin kaskanci? Sa'an da aka zazzage shi da ashar, bai mayar da zagi ko ashar ba. Bai taɓa mayar wa mutane da abin da suka bashi ba, ya kasance daidai kullum. Kuma na gaskanta cewa Allah yana kiran jikin Kristi domin su daina barin yadda mutane ke mataki ya ƙayyade yanayin halayensu. Ka ji ni? Na gaskanta cewa Allah yana kiranmu ne domin mu kai ga inda za mu daina barin abin da mutane ke yi ya ƙayyade yanayin halayenmu. Yesu bai taɓa canzuwa ba ko da menene wani mutum daban ya yi, kuma akwai iko a cikin wannan. Sa'an da wasu mutane ba su iya mallaka halinka da yanayinka da halayenka ba, kai ɗaya daga cikin mutane masu cike da iko ne a duniya. Haba mana, babu iko ko kaɗan a cikin wani daban. Ya kasance mai wayo tare da kai, kuma nan da nan za ka sauko har ga matsayinsu domin dawowa da su. Ba abin da Allah yake so daga gare mu kenan ba. Bai ba mu ikon Ruhu Mai Tsarki kawai domin mu iya nuna ra'ayinmu cikin yanayin ji ba. Bari mu ci gaba cikin Filibiyawa Sura 2. Mu ko da yake cike da amfani muna daidai cikin Allah kuma a kamanin Allah da samun cikakkensa da martabar da ya sa Allah ya kasance Allah. Yesu Allah ne. Shi ba kawai kamar wani mutum ba ne. Shi ɗaya daga cikin ɓangarori uku na bayanuwan Allah, ɗaya cikin kamani uku ne, Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Dukansu Allah ne a bayanai cikin kamani uku daban-daban. Don haka sa'an da ya zo nan, Allah ne a cikin Kristi ya zo domin fansanmu. Don haka ga nan Allah zuwa yana zuwa a cikin kamanin Allah ɗauke da duka martaban da ke zamar da mutum Allah, kuma har wa yau ya kaskantar da kansa a ƙarƙashin hannu mai girma na Allah. Kuma ya bari mutanen nan suka duke shi, suka giciye shi, suka yi tofi a kansa, suka yi masa sharri. A'a, wannan bai kamar shagali ba ko kaɗan, to bari mu ga abin da zai faru. Amma ya tube dukan gata da hakkin mutunci domin ya yi basaja kamar bara kuma bawa. Cikin haka ya zama kamar mutane aka haife shi mutum. Kasancewar Yesu mutum zai zama kamar kai ko ni in yanke shawaran kasancewa wani cinnaka. Ko ma wani ƙwaron da ya fi wannan ƙanƙanta. Kuma wannan ba misali mai kyau ba ne. Kuma baya ya bayyana a kamanin mutum, ya rage wa kansa ɗaukaka, ya ƙara kaskantar da kansa, ya ɗauki menene? Menene nasa? Ƙari so ɗaya menene nasa? O, kana nufin bai so ya yi shi ba? Ga abin da ya so, ya so ya yi biyayya ga Ubansa, bai so ya sha wahala ya mutu ba. Kuma ya so ya yi biyayya ga Ubansa fiye da yadda bai so ya sha wahala ya mutu ba. Amen. Sa'an da kana ƙaunar Allah fiye da abin da ka riƙe sosai, za ka iya sadakar da abin. Haba mana, na ce sa'an da kana ƙaunar Allah fiye da abin da ka riƙe sosai, to za ka iya tafiya ka bar wani abu. Ya kamata mu kai ga inda za mu yi komai banda rashin samun Allah a cikin rayuwarmu.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.